Karfe 9 kenan agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 8 kenan agogon TU da Ghana. A sashin Hausa na Radio France International kan mita 25.
Ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku cikin shirin na daren Asabar 11 ga watan Yuni. Ga kanan labaran duniya. Rahotanni daga Najeriya na cewa 'yan bindiga sun sako wasu daga cikin fasinjojin jirgin ƙasar hanyar Kaduna da suka yi gaba da su. Gwamnatin sojin Mali ta sanar da kafa wata hukumar da za ta tsara sabon kundin tsarin mulki bayan tsawaita wa'adin mulkin soja har zuwa shekara ta 2024. Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta duba yiwuwar shigar da Ukraine cikin a makon gobe. To ga labarun kamar yadda muka same su. A Najeriya, 'yan bindiga da suka kai hari kan jirgin ƙasa da ke hanyar Kaduna a ranar 28 ga watan Maris sun sako wasu daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da su. Bayan shafe kusan kwanaki 74 a hannun masu tsare da su, an sako mata shida da maza biyar a yau bayan tattaunawa. Mawallafin Desert Highland, jaridar da ake wallafa a Najeriya, Tukur Mamu, wanda ya shiga tsakani, ya tabbatar da sakin ga jaridar Daily Trust a Najeriya. Gwamnatin jihar Borno ko kuwa gwamnan Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi tattaki wannan Asabar zuwa garin Kirawa mai makwabtaka da Kamaru a karamar hukumar Gwoza, inda ya sa ido kan yadda aka sake tsugunar da kimanin iyalai 2,500 da suka rasa matsugunansu saboda rikicin Boko Haram, inda yanzu gwamnati ya sake ginawa. 'Yan Boko Haram sun lalata gidaje a lokacin da suka mamaye ta, lamarin da ya tilasta mazauna garin zama 'yan gudun hijira a garin Fulka da ke wani gari a Gwoza, yayin da wasu suka tsere makwabciyarsu Karu, inda suka samu mafaka. Kirawa ya kasance babu kowa tsawon fiye da shekaru 6. Gwamna Zulum ya yi tattaki garin Kirawa ne domin sake tsugunar da jama'ar tare da sa ido kan rabon kuɗi har naira miliyan 120 ga iyalai 2,500 da kuma kayayyakin abinci. Gwamnatin sojin Mali ta sanar da kafa wata sabuwar hukuma da za ta tsara sabon kundin tsarin mulki bayan tsawaita wa'adin mulkin soja har zuwa shekara ta 2024. Sanarwar da shugaban ƙasar Assimi Goita ya fitar da yammacin Juma'a ta nuna cewa hukumar za ta samu watanni 2 kafin ta kammala aikin da. Sanarwar ta ce hukumar za ta ƙunshi shugaban ƙasar da wasu wakilai biyu da masana kuma da za a tuntuɓa da kuma jam'iyyun siyasa, ƙungiyoyin farar hula da masu ɗauke da makamai waɗanda suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da gwamnati da shugabannin addinai da na gargajiya da kuma ƙungiyoyin kwadago. Labaran na zuwa muku ne daga sashin Hausa na RFI. Shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce a makon gobe majalisar zartarwa za ta kammala shawarwari kan amincewa ga Ukraine takarar neman shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. Von der Leyen ta bayyana haka ne yayin ganawa da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky yayin wata ziyarar bazata da ta kai birnin Kiev, yayin da shugaba Zelensky ya gargaɗi duniya da kada su yi watsi da rikicin da ke neman kawo ƙarshen ƙasarsa. Ziyarar von der Leyen ita ce ta biyu tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairu, wanda ke zuwa yayin da ake ci gaba da gwabza kazamin fada a gabashi da kuma kudancin Ukraine. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya yi Allah wadai da ayyukan soji da ƙasar China ke yi a kusa Taiwan, da kuma yadda Beijing ke ci gaba da kai hare-hare a yankin Asiya da tekun Pacific. Ta na ƙara tsami tsakanin Washington da Beijing kan Taiwan mai cin gashin kanta, wanda China ke kallo a matsayin yankinta kuma ta sha alwashin ƙwace shi ko da ƙarfin tuwo. Beijing ta kai hare-hare da dama a yankin tsaron sararin samaniyar Taiwan a bana. Kuma a ranar Juma'a da ta gabata, ministan tsaron ƙasar Wei Fenghe ya gargaɗi Austin cewa ƙasar China a shirye take ta shiga yaƙi idan tsibirin ya ayyana cin gashin kai. Ƙasashen Iran da Venezuela sun sanar da rattaba hannu kan wata yarjejeniyar haɗin gwiwa ta tsawon shekaru 20 tsakanin ƙasashen biyu da ke ƙarƙashin takunkumin Amurka. Ƙasashen biyu sun kula yarjejeniyar ce ta fannoni da dama yayin ziyarar da shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya kai ƙasar Iran a wannan Asabar. Shi ma shugaban ƙasar Ibrahim Raisi Ya yaba da ƙuduri da manyan jami'an ƙasashen biyu suke da shi na bunƙasa alaƙa ɓangarori daban-daban. Maduro, wanda ke magana a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a babban birnin Iran, ya ce haɗin gwiwar ya shafi ɓangarorin makamashi da na kuɗi da kuma aiki tare a harkokin tsaro. Labaran kenan kuka tsara daga sashin Hausa na RFI. Ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa cikin shirin Muhallinka Rayuwarka, wadda ke lalubowa gami da tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi muhallin ɗan adam, canji ko ɗumamar yanayi, sai kuma uwa uba fannin noma da kiwo, wadda ni Nasiru Sani zan jagoranci shirin. A shirinmu na makon jiya, mun fara gabatar muku da matakin da Babban Bankin Raya Ƙasashen Afirka, wato AfDB, ya ɗauka na ware dala biliyan 1.5 a matsayin agajin gaggawa domin taimakawa jama'a da ke nahiyar wajen shawo kan matsalar ƙarancin abinci sakamakon yaƙin Ukraine. Shugaban bankin Akinwumi Adesina ya ce akalla manoma miliyan 20 da ke Afirka za su amfana da wannan shirin domin noma tan miliyan 30 na nau'in abinci iri-iri da suka hada da alkama da masara da waken soya waɗanda ake sayowa daga Ukraine. Shugaban bankin ce a ƙarƙashin wannan shiri ana buƙatar noma tan miliyan 38 na abincin da ya ƙunshi tan miliyan 11 na alkama da tan miliyan 18 na masara da tan miliyan 6 na shinkafa da kuma tan miliyan 2.5 na waken soya. A wancan shirin mun kawo muku tattaunawa da muka yi da masanin harkar noma da samar da abinci a Afirka, Farfesa Abba Gambo na Jami'ar Jihar Yobe, da Alhaji Muhammadu Magaji, sakataren yada labaran ƙungiyar manoman Najeriya kuma kwamishinan noma a jihar Gombe. Yau za mu ɗora inda muka ba wa jama'a masu sauraronmu damar bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan gagarumin shiri da ake fatar ya sauya shirin noma a faɗin Afirka. Ga abin da wasu daga cikinsu suka faɗi.
To gaskiya wannan ra'ayina akan wannan agaji da Bankin Raya Afirka ya bayar, abin yana da kyau. Da dai taimakon yana iya kai manoman. Matsalar ya zamanto idan aka bado taimakon yana tsaya wurin wasu hukumomin da basu da kishi, basu da tsoron Allah, da suke handame kuɗin da ba bakere talaka kawai dai ya ana faɗa. To gaskiya hanyar da ya kamata a bi domin ya zama wannan kuɗi sun zo hannun talaka shine bi sau da ƙafa. Idan wannan hukumomi suka bi abu sau da ƙafa, to wannan kuɗi ba shakka yana iya zuwa hannun talakan da ya kamata a ce ya zo hannun shi domin ya amfani da shi har a samu maganin wannan yunwa da fatara da take damun talaka a ƙasashenmu na Afirka, ƙasashe wannan masu talauci da yawa.
To abin da nake gani, abin da ya kamata gwamnatoci su ya kamata su yi kamar yadda ƙasashen Laraba su yi. Kaga ƙasashen Laraba ba su dogara da ruwan sama ba, ruwan ƙarƙashin ƙasa ake huddawa ana yi noman rani da shi. Kowace ƙasashe, musamman kamar ƙasar Libya da kuma sauran ƙasashen Laraba waɗanda suke a yankin, ba sa amfani da ruwan sama, ba sa ma buƙatar shi. Za a gina ruwan ƙarƙashin ƙasa ne, da shi ake noman rani, ake ci, ake sha, a sayar, a yi dukkan bukatu. Abin da ya kamata gwamnatocinmu na ƙasashen Afirka wanda suka shafi kamar Najeriya ko Niger, kamata ya su dinga taimakawa talakawansu da gina rijiya ta ƙarƙashin ƙasa wadda za a dinga neman rani. Ita kaɗai za ta taimakawa talakawa, ba wai Bankin Duniya ba. Idan Bankin Duniya ko da dala miliyan biliyan zai ba da, ba wani abin da zai sauya.
Assalamu alaikum RFI Hausa, kuna tare da Abdulkarimu Doka da Zaki Mata Mai, Jamhuriyar Nijar. To sai mu ce wannan tallafin da za a yi wa manoma, to sai mu ce ai an daɗe ana tallafi kuma shugabanninmu suna almundahana a kuɗaɗen. To sai mu kira ga shugabannin ƙasashe su ji tsoron Allah, an ba da tallafi su isar da manoma, domin manoma su ne ƙasa, in babu manoma ƙasa ta watse.
Assalamu alaikum, suna na Shamu Mustafa Jallo Bar mazanin gani tuma a jihar Diffa, Jamhuriyar Nijar. Gaskiya Bankin Rayan Afirka da ya ware kuɗaɗen nan, ba wai kuɗin ba ma ya shiga hannun talaka ba ma kan ba. To ina filayen da za a yi noma a samu tan haka din? Filayen ne babu. Gashi nan kuma tafkin jarin da ake noma masara bai ya kan nan ma gashi nan dai.
Yau kusan shekara 8 ko 9 ko shakakare talakawa da ba sa iya nomawa don saboda rashin tsaro. Afirka ba wai ba noma abincin ba ne fa, rashin tsaron ne fa yake hana mutane su yi noma, abinci ya wadata a Afirka.
Assalamu alaikum gidan radiyon Faransa. Mai magana Asumana Abubakar Bahari mutunan Tabo take bayan tsanna a ƙasar Nijar daga nan birnin Wahara na ƙasar Algeria. To waɗannan kuɗaɗe da bankin ƙasashen Afirka ya ware don saboda haɓaka noma ya yi, amma ni dai irin tsare-tsare na ga ƙasashen Afirka ban ga yadda za a yi waɗannan kuɗaɗe su kai ga manoma na ainihi ba. Za su dai koma wurinsu waɗannan kuɗaɗe su koma banki, amma ta hanyar manoma waɗanda suke na zamne, ba manoma waɗanda ke hita daji su yi da ƙasa ba su yi noma. Lalle haka nan na tun da an saba yin haka na, amma babu abin da ya abku akan manoma waɗanda an na ainihi sai an ji ku.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu, sashen Hausa Radio Faransa International mai albarka, mai magana Kwamrat Mubarak Abdulsalam, yana kiran ku daga nan Filu a jihar Katsina a tarayyar Najeriya. To gaskiya na ji daɗin wannan batu da kuka ɗauko. To gaskiya wannan banki ya riga ya yi babban namijin ƙoƙari. Fatan mu dai gaskiyar magana wato aiwatar da wannan shiri. To inda gizon ke saka, ko da bankin ya riga ya ɗauko kuɗin zai ba da, to kina iya ganin 'yan siyasa ko kuma wasu bara gurbi su riga sun yi kato katurin ƙarshen ta su kansu manoman ba lallai ba ne wato tallafin ya riga ya kai masu domin magance wato talauci da fatara. Amma in dai har za a riga a ba da kuɗin, gaskiyar magana manoma za su riga su amfana, sannan kuma za a kawo ƙarshen yunwa musamman ma a nahiyar mu ta Afirka. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya, da fatan za ku tashi lafiya. Magana kuma Mubarak Abdulsalam.
Salamu alaikum Radio France International mai albarka, mai magana Isa Abduni daga ƙaramin hukumar Madagali a jihar Adamawa. Lallai batun bankin na duk kuɗaɗen da suka fitar don a samu a yi noma, fitar da kuɗin ya yi daidai, masu noman kuma akwai, amma batun magana da shiga hannunsu shine matsala. Ya za a iya shiga hannunsu su tabbatar an yi noman nan, an tallafa ma mutane da noman? To idan ba an yi lura an duba su waye suka shiga lunguna da tuka, idan ba haka aka yi ba, kuɗin da wuya ya shiga hannun talaka, domin za a gani ne kamar abun banza ne.
Assalamu alaikum sashen Hausa na Radio Faransa International mai albarka, mai magana Musa Mai Gari Kacin Lari, ƙaramar hukumar Malam Madori, jihar Jigawa, musulun Lagos, wanda aka fi sani da Musa BBC. To gaskiya wannan tallafi dai ni ana wa tunani da Bankin Raya Afirka zai bai wa manoma, idan dai har ana so ya je ga talaka, to kamata yi a bi yankuna na karkara a ɓangaren dagacai da masu unguwanni a ba su wannan abu, domin su suka san manoman da suke yankunan su wanda za su yi wannan noma. To a tunani na in aka yi haka shine tallafi zai je ga hannun talakan da ya kamata su yi noma. Amma in dai ba haka ba, gaskiya kawai dai wannan tallafi za mu ce an ƙara wa masu ƙarfi ƙarfi ne dai kawai.
Ta bakin wasu jama'a kenan.